Alƙawari ne.
Koma ga nan zuwa saboda
Wanda ya ƙi ka ka bar shi, haka zahiri ne.
Munir bawan Allah ne.
Sannu fa.
Yawwa.
Gaskiya na gode. Na ji daɗin abin da kai mun. A wannan lokacin ba kowa ne zai tsinci wayarka ya kawo ma inda kake ba.
Gaskiya ne. Ai ka san mutane sun kasu kala kala. Wani za ka ga yayin da ya tsinci abun wani ba ƙoƙarinsa ya za ya kai mai ba. Ƙoƙarinsa kawai ya za ya siyar, yana da wata buƙata, baya tunanin gaba in ya yadda nasu shi ma an tsinta a kawo.
Gaskiya ne wallahi. Amma a makarantar nan kake?
Eh wallahi ni sabo ne.
Wa alaikum salam. Yusufa.
Gida. Ina ta kiran wayar ka ban samu ba.
Wallahi kaga wannan bawan Allah ne ya tsinci wayar? Wallahi kuma ya kawo min.
A wannan zamanin? Mu gaisa. Mun gode sosai.
Sabon ɗalibi ne a makarantar nan, sunansa Munir. Amma Munir ɗan wane gari ne kai?
Eh, ni mutumin Kano ne, amma na gama wata makaranta a Kano ne sai na zo nan ci gaba da karatu.
Amma a gida ka kama ko hostel?
Wallahi dududu gaba ɗaya ma kwana na 3 da shigowa garin. To da yake makarantar na yi apply sai na zo in ɗan duba ya yanayin makarantar. To kuma na ma ɗan gama karatu, raguwar assignment da nake so in ɗan karance a kaina. Ina tashi kuma sai na tsinci wayarka, sai na ga hoton kuma sai na hange ka can za ka siya abu, sai na ƙaraso gurin ka sai muka yi magana.
To in ba damuwa me zai hana ka je hostel ɗina sai ka dinga kwana?
Ok, to ba damuwa hakan, ba zan ɗora ma nauyi ba.
Wallahi ba wani damuwa, ni da kai min to dan wannan abin da kai min ma ai ni ya fi abin da zan ma. Don hostel mu dinga kwana a wani hostel ai ba wani abin ba ne.
Shikenan, na gode, Allah saka da alheri.
Ni ne da godiya Munir, wallahi na ji daɗin abin da kai min.
To shi wannan abokin naka ya sunansa?
Sunansa Yusufa.
To Malam Yusuf.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Masha Allah.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. Solari, Solari, ɗan makaranta, Solari. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Wai Safiya lafiya? Tunda na ga kin fito daga ofis ɗin Malam Awwal, na ga kin canja yanayi, me ke damun ki?
Wai yanzu Ummi, saboda lalacewar zamani, wai ba wanda zai maka abu tsakani da Allah sai saboda son zuciyarsa. Wai tsaya ki jima, wai saboda lalacewar zamani, wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibansa. Wannan wace irin rayuwa ce Ummi? Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba. Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi.
Shi yasa mutane ba za su taɓa samun abin da suke so ba.
Ki haƙuri, Safiya. Jami'a ta ƙunshi haka. Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu, amma saboda irin wa'annan gurɓataccen malaman ne wasu ke haƙuri da karatu, more especially 'ya'yan talakawa. Sabida suna so su ci gaba da karatun nan. Ya subhanallah, da haka da aka halakar da 'ya'yan talakawa. Don haka sai dai mu roƙo Ubangiji ya tsirar da mu, ya tsiratar da imaninmu. Ki yi haƙuri. Allah ya mana mafita dalilin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu?
Kai, lafiya ka zo ka tsaya a gabana haka?
Malam, ina son batu da kai.
Okay, I'm listening, ina jin ka.
Gaskiya malam, ina son zan gaya ma wata magana. An gaya min kana yawan shiga rayuwar budurwa ta Ummi. Zan iya sanin me dalili?
Kai, are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana kana tambaya ta me tsakanin abin da ke faruwa tsakanin da ɗalibata?
To malam, me a ciki? Ai dole zan sani tunda ni Mariya ta ce.
So let me tell you something. Ni ba irin wannan malaman da kuka saba takawa bane. Idan ka yi wasa, zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan. Be careful.
Me sa su gudu?
Wato wallahi malam, ba zan ɓoye ma ba, kai ma bari ka ji in gaya ma.
Sa su gudu. Me sa su gudu? Me sa su gudu?
Ka kusa ka bar duniyar saboda sai na bazar da kai wallahi. Sai ran da kai kuskuren da kai mun ba daidai ba cikin makarantar nan. Idan ba sai na ƙulla ma marijuana ba.
Kai dalash!
Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu? Shoemaker. Shoemaker.
Thank you, my lady. Na ji daɗin zuwanki ƙwarai da gaske, kin cika alƙawari.
To na gode. Na ji ka ce kana son gani na. Kai sauri ka faɗa mini don Ummi da Safiya suna jira na za mu tafi gida.
Gaskiya ne, Saudat. Wato kin san me nake son faɗa miki?
A'a, sai ka faɗa.
There is one of your friend da na kun shigo makaranta ɗazu tare da ita. Ummi. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son ƙulla alaƙa da ita.
A'a malam. Ba dai kana masifar santa ba, sai dai kana masifar sha'awarta.
Very good, my lady. Kin ji 'yar gari. Wannan maganar taki haka take.
To, ai ba a nan gizo yake sakar ba.
So, Saudat, I'm listening. Just told me what's going on.
Gaskiya wannan yarinyar ni kuma ce, kuma bata saba irin wannan sabgar ba. Amma za a gwada a gani, kila ko za a dace.
Yawwa Saudat. Na san idan kika hau kanta, ai kamar an gama ne.
To amma ya maganar kuɗi?
Haba, my lady. Just send me your account number. I'll do that thing. Kaki damu, wannan ba problem bane. Kuma albishirinki.
Goro.
Hatta course ɗina. Ai baki da damuwa akan shi, kamar kin cikin gama ne.
Ok, to shikenan. Na gode. Sai ka ji ni.
Do anything you can about the issue, girl. Good girl. Thank you.
Solari, Solari, makaranta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ina yinin ku?
An yi lafiya.
Ya karatu?
La karatu, alhamdulillah.
Masha Allah. Musab, na Allah gurin ka nazo, ina so za mu yi magana da kai.
Ba damuwa, ki faɗi maganar ki a
Musab, ai sirri ne, dan Allah ka tashi ka biyo ni mu magana.
Haba Musa, ka je ka saurare ta mana.
Ka ji da abin da ta zo da shi. Ya haƙuri aboki.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Soyayya wahala ce, shi yasa kwata-kwata ban sa kaina ba. Allah ya kyauta.
Dan Allah Mus'ab, me dalilin da yasa baka ƙaunata a cikin rayuwanka? Mus'ab, idan wani abu ne maka ka fito ka faɗa min, wallahi al'azim sai na gyara. Wallahi al'azim Mus'ab, rasa ka a cikin rayuwata ko ba karamar barazana ba ne da rayuwata, saboda ina jin ka a can cikin zuciyata. Dan Allah ka taimaka min.
Dan Allah dan Annabi Fatima ki yi haƙuri. Ba wai na ce ba na son ki ba ne. Kamar yadda kike so na, ni ma ina da wacce nake so.
Haka Mus'ab, ban damu ba kuma bai ɓata min rai ba. Saboda ina son ka a rayuwata, kuma ina fata Allah ya nuna min ranar da zaka fahimci cewa ni masoyiyarka ce ta hakika, ranar da zaka karɓi saƙon da zuciyata take baka.
Wahala ce bata ishe ki ba. Ke kika ga zaki iya. Ni kin ga tafiya ta.
Kai? Mus'ab, ni kake gaya wannan maganar? Ha! Na rantsi da girman Allah, na ci alwashin sai na saka ka ka durƙusa wa soyayyata, kuma sai na sa ka yi begin ɗin soyayyata a cikin rayuwanka.